Annabin Allah Annabi Ibrahim shine ya auri mata guda biyu. Annabi Dawud ya auri mata guda 1000. Annabi Suleiman ya auri mata guda 100. Allahu Akbar. Domin a nuna mana mu yi koyi kan cewar in ka yi cika kai namiji ne cikakke, za ka fito ka ƙara aure sunnan manzon Allah saboda neman yardar Allah. Domin duk namijin da yake auren mace sama da ɗaya, biyu, uku ko huɗu, to wannan namijin ya zama alkhairi a cikin al'umma. Annabi Sulaimanu, Allah ya ƙara masa yadda, lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce mana, ya ce yau zan kusanci mataye na guda 100 ga baki ɗayansu, kuma kowace daga cikinsu sai ta samu juna biyu, ta haifi namiji sadauki wanda zai kare alfarmar addinin Allah. To sai mala'ika ya ce baka ce insha Allah ba, sai ya manta bai ce insha Allah ba. Sai ya kasance cewa dukkanin mata 100n nan babu wacce ta samu ciki ko ta haihu, sai guda ɗaya ta haifi rabin mutum. Sai Annabi ya ce wallahi na rantse da wanda raina yake hannunsa, inda ya ce insha Allah, to da wannan insha Allahun ta zamo katanga, ma'ana ta zamo wata kamar makari na wannan buƙata tasa, da sai buƙatar shi ta biya. Amma sai ya manta bai ce insha Allah ba. To don haka shi auren mataye sama da ɗaya, biyu, uku, huɗu cikakkiyar sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda mu duk wani koyi muna yin sa ne da manzon Allah domin samun lada da rabauta a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Sai dai kuma matan da suke da kishi suke ganin kamar an ce a musu kishi yayin an cuce su, an farraka su, an zalunce su. Shi fa kishi kala biyu ne. Akwai kishi na gaskiya, akwai kishi na munafurci, na ƙarya kenan. Kishi na gaskiya shine wanda ka bauta wa Allah shi kaɗai, kar ka haɗa shi da abokin tarayya, saboda shi ne kaɗai cancanta a bauta masa, shi kaɗai ne ubangijin mu Allahu. Shi kuma kishin ƙarya shine kishin munata zato. Kana zaton cewar idan aka haɗa ka da wani, aka haɗa ku zama ko wani abu, ko aka ce ga wani ya zo yana irin abinka ko zai zo ya tarayya da kai irin matsayinka, to zai zalunce ka, wannan Allah baya so, ko kuma a'a za a cutar da kai, wannan haramun ne. Shine kishi na ƙarya wanda Allah ya haramta, domin Allah ya haramta muzanta zato. Babban kishi shine ka yi kishi akan abin da manzon Allah ya yi, ma'ana ka yi zuciya ka ce duk abin da Annabi ya nima zan yi, ko in mijina zai aikata alkhairi ne bari an bashi goyon baya ya aiki domin ya samu rabota da gidan aljanna. Domin idan ƙarin aure abu ne mara kyau, Allah ba zai umarce mu da mu yi ba, ko ba zai umarci mazajen mu su yi ba, ko ba zai sa annabawan Allah su yi ba.